Wannan baya yi fa. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Minhu, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Iyayenmu da malamanmu da sauran 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Karatu da muke, Allah ya sa ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Fitintinu da jarrabawa da muke fama da su a wannan ƙasa, waɗanda ke da alaƙa da talauci da ƙuncin rayuwa da matsalan tsaro da kuma nuna tsananin ƙiyayya ga addinin Musulunci, muna roƙon Allah ya magance mana su, wato Islamophobia. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan addininsa. Allah ta'ala ya mana baiwa da ikon saka sharri da alkhairi. Idan wani ya yi sharri, Allah ya ba mu ikon saka masa da alheri yadda addininmu ya karantar da mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 15 a wannan littafi na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wato saɓani ko ƙara wa juna tsakanin malamai, abubuwan da ke kawo shi da kuma mataki da ya dace mu mu ɗauka. Za mu tashi a darasi na 15. Yau muna watan Rajab ko? Shekara ta 1447 insha Allah. Nawa ga wata? Yau muna 1 ga watan Rajab insha Allah. Muna roƙon Allah da Allahumma ballighna Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ya isar da mu zuwa ga watan Ramadana wanda yake mai albarka, kuma Allah ya sa mu sadu da wannan wata muna cikin halin lafiya da imani. Baya ga wannan, ina aiki da wannan dama don na mana ta'aziyya da jaje da kuma yin addu'a bisa ga rasa ɗaya daga cikin aminanmu, 'yan uwanmu kuma yayinmu, musamman a wannan center na ICICE, Islamic Center for Islamic Culture and Education, wanda Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa a yammacin jiya, shine Dr. Kabiru Usman Kabo. Ya rasu a Manchester A jiya da izinin Allah, wato jiya kwana na ƙarshe kenan a wata na Jimada Asaniya, shekara ta 1447. A wannan center shi yake rike da matsayin Director General kuma CEO. Kuma ya ɗan ɗauki shekaru yana rike da wannan matsayi tun da ya kammala aikinsa a Center for Management Development, inda a can ma yi serving a matsayin CEO na tenure guda biyu. Bayan ya kammala, muka rarrashe shi, muka roƙe shi da cewa ya zo ya rike DG a wannan center din a matsayin full time aiki, kuma da izinin Allah ya amince ya zo ya rike. Tun daga rike wanda ya Allah ya sani an samu alkhairai da ci gaba da yawa a wannan wuri din, kuma ba mu san komai da shi ba sai alheri. Mafiya yawan rayuwarsa zance a Turai ya yi ta. Ya rasu iya da shekara kusan 67, amma shekara 41 duka a Manchester a cikin Ingila. Kusan shekaransa 41 a can, mafiya yawan 'ya'yansa a can ya haife su. So yana da matsayin ɗan ƙasa ne a Najeriya kuma ɗan ƙasa ne a can. Na ziyarce shi a halin rashin lafiya ranar 27 ga Oktoba shekara ta 2025 CE, zai zama kamar 5 ga Jimada Ula shekara ta 1447. Da yamma na je in duba jikinsa, yana jinya a gida. Na je da iyali na Ummu Hafsa da shugaban Nigeria Muslim Forum na United Kingdom, Dr. Salim Abacha, da Injiniya Ibrahim Yakub Guru. Da yamma muka tashi muka tafi gidansa musamman don mu duba jikinsa. Mun same shi a falo, mata suka je ɓangaren mata, mu muka zauna da shi a falo, muka masa addu'o'i, muka gaya masa kalmomi na ƙarfafan jiki. Sai ya ce, "Ai malam, ni na ga wannan practically. Likitoci sun ce ya dace, sun ce zan rasu wata 10 da suka wuce, ba zai yi na wuce wata 10 da ta wuce ba. To yanzu wata 10 da na ƙara duka na wuce deadline da aka ce ba zai yi na wuce ba. Kuma da izinin Allah wasu matsalolin ma raguwa suke na rashin lafiyan, ba karuwa suke ba." Sai na ce masa, "To ai likita shi prediction yake yi, amma sanin gaibi ran da dan adam zai mutu Allah ne kaɗai ya sani, mutum bai sani ba. Duk canki canki da aka yi, wata ran a dace, wata ran ba a dace ba. In ma an dace, bai zama an san ran da mutum zai mutu ba, an canka ne aka dace. Amma hakikanin ran da kowa zai bar duniya Allah ne kaɗai ya sani." Muka masa nasihu. Wallahi tun da muka zauna, abin da ya ban sha'awa shine hankalinsa na gida, hankalinsa na masallacin nan da harkokin addini. Yana cikin jinya ran da na sanar da zan dawo karatun nan, ban yi magana da shi ba. Ina koma gida na ga text message ɗinsa, "Na ji malam ya sanar za a koma karatu yau, Allah ya saka da alkhairi, mun gode." Duk abin da ake na addini hankalinsa yana nan wurin, amma yana can yana kwance, in ma a gadon asibiti a lokaci, wani lokaci kuma a gida yana kwance, amma hankalinsa yana wannan markazin, me yake gudana, yaya ake fama. Shekaru tafiyanmu da shi na ƙarshe shine mun tafi wajen wasu muhimman mutane akan expansion na wannan center masallacin nan. Muka je muka zauna da shi, muka yi wasu 'yan kwanaki, mu ga wane, mu ga wane, ya za a kammala. Muna dawowa ya ce, "Malam, na san kana da jama'a, a haɗa mu da waɗanda suke taimakawa a Qatar da Kuwait da Saudi Arabia. Ina fatan insha Allahu ta'ala mu ga an kammala wannan center, komai da komai ya tafi daidai." Haka ya bar lokaci ya tafi Arab countries, ya yi kwanaki yana tune ganin yaya za a zo a kammala wannan aiki. Gabanin launching da muka yi a nan na expansion masallaci, duka da shi aka haɗa komai aka yi, wanda a 'yan uwa a Najeriya da dama sun taimaka. Wani mutum ɗaya ya ba da miliyan 350, wani ya ba da miliyan 350, wani bawan Allah ya ce duk simintin da ake bukata a zo kamfaninsa a karba, wani ya ba da miliyan 2, wani miliyan 1 ko a 100, wani abin da ya kama da haka, wani ya ba da miliyan 200. Duka 'yan uwa da dama a nan sun taimaka. Aiki ne da aka ɗauko shi mai girma, kuma an san markazi ne, waje ne na addini, ba gidan mutane ba. So ɗakin Allah, duk wahala da aka sha aka yi da duk hidima da aka yi, wannan ɗakin Allah ɗin ya cancanta a masa. Ba mu tuna wani abu akan Dr. Kabiru Kabo sai alheri. Duk zaman da muka yi a wannan markazi, ga 'yan uwa da dama da suka zauna tare da shi a ƙarƙashin shugabancinsa, babu abin da muka sani da shi sai alkhairi. Iya da wasu qualities masu matukar muhimmanci. Na farko, mutum ne mai haƙuri, yana da juriya ta haƙuri, kuma haƙuri siffan bayan Allah ne na ƙwarai. Na biyu, mutum ne mai yafiya.
Sau da dama ana iya cutar da shi, bayan kwana ɗaya sai ka samu ya ma manta abin da aka masa. Na uku, mutum ne da bai tsoron zargi akan hidima wa al'umma da addini. Duk abin da zaka zarge shi bai dame shi ba, inda hidimar addini ne ko al'umma ne. Na huɗu, mutum ne mai zumunci. Duk wanda ya san shi ya shaide shi da zumunci da kuma ƙoƙarin ganin ya sadar da zumunci. Na biyar, mutum ne mai damuwa da damuwar al'umma. Sau da dama ko nan masallaci mutum ya zo da CV neman aiki ya bashi, to sai ya neme ni, akar makallawa ne ya zo da CV ya bayar, ko za mu haɗa kai mu ga yadda za a taimake shi. Wasu ma bai san su ba, amma haka zai haɗa damuwoyin mutane ninkin ba ninki, ya kuma yi ta ƙoƙarin ganin yaya za a yi a yi resolving. Duk abin da yake na ci gaban al'umma za ka samu iya gaba-gaba da gudumawarsa da tsayawarsa. Muka samu jami'a ta farko ta medical sciences ta musamman da take private a arewacin Najeriya. Da ƙoƙarinsa aka samu jami'a ta musulmai a nan Abuja, wanda har yana pro-chancellor. Akwai al'amura da dama na alkhairi a kansa wanda lokaci ba zai iya bari mu faɗa ba. Muna faɗan kaɗan ne saboda muna fata da roƙon Allah ya sa shaidar da muka yi a kansa ta zama karɓaɓɓiya ce a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma jinya da ya mai tsanani, muna roƙon Allah Ta'ala ya zama sa ta zama dalilin kafara ne gare shi, saboda fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, na cewa almu'min ya mutu bi arakil jabin, wato mumini yakan rasu da jibin goshi, yana rasuwa da me? Jibin. Sunan na Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 981. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mutuwa hutu ne gare shi. Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, an wuce da janaza, da aka wuce sai yake wasu habbai bayani cewa akwai mustarihun, akwai almustarah min. Wato in mutum ya rasu, akwai wanda ya huta, akwai wanda kuma an huta daga gare shi. Wannan hadisi iya cikin Bukhari, hadisi na 6512. Sahabbai suka ce, wanne ne mal mustarih wa mal mustarah min? Wanne ne ya huta kuma wanne ne aka huta daga gare shi? Ya ce, innal abdal mu'min, lalle bawa mumini, mustarihun, ya huta, min nasabi duniya, daga wahalhalun duniya, wa azaha, da cutarwanta, ila rahmatillah, ya koma zuwa ga tausayi da jinƙai na Allah. Sai ce wal abdul fajir, amma shi bawa fajiri shine almustarah min, wanda aka huta daga gare shi. Ya ce in mutumin banza ne ya rasu, to dabbobi da mutane da ƙwari da sauran halittu duk sun huta daga bala'insa a duniya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa ɗan uwa Dr. Kabiru Usman Kabo ya zama ya huta ne daga wahalhalun duniya da azabar ta zuwa ga rahama ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasa da na sauran 'yan uwa ga baki ɗaya a gidan aljanna. Ayyukansa na ƙware Allah Ta'ala ya karɓa. A kurakuran da a matsayinsa na ɗan adam wanda yake tare cike bai cika goma ba, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa. ‘Yar uwarsa da ya bari a baya wacce take shaƙiƙiyarsa, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba ta ladan haƙuri. Iyalinsa da take Manchester tare da shi, Allah ya ba ta cikakkiyar ladan haƙuri. ‘Ya'yansa da ya bari, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su cikakkiyar ladan haƙuri. Dukkan ayyuka da ya na ƙwarai waɗanda suke da mataki na sadakatun jariya, muna roƙon Allah ya sa ladan su ya yi ta wanzuwa har zuwa ranar da duniya za ta kare ga baki ɗaya. Muna ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu a wannan center na ICICE da masallacin Annur, ba babba ba yaro, kowa da kowa da duk 'yan uwansa, da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Mu tunatar da kanmu cewa na Allah ne abin da ya ɗauka, kuma na Allah ne abin da ya bari. Kowa a cikinmu a nan lokaci yake jira. Allah Ta'ala ya girmama ladanmu, Allah ya kyautata ta'aziyyarmu, kuma Allah Ta'ala ya gafartawa mamatanmu, kuma Allah Ta'ala ya sa can yafi nan. Mu ma kuma lokaci muke jira. Duniyan nan wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Kowa abin da yake jira kawai shine lokaci. Idan ya yi, babu girma, babu yarinta, babu lafiya, ba rashin lafiya, babu wadata, babu talauci, ba imani, ba kafirci. Duk wanda lokaci ya yi, to zai koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A shekarunsa 67, idan muka duba, ai daman a amaru ummati ma baina 60 wa 70 ne.
An ka duba kuma 67 ɗin a Gregorian ne, amma an ka duba hijira kalanda iya da shekara 69 ne da 'yan kai, kusan 70 ma yake a hijira kalanda. Wannan 67 a Gregorian ne. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Bayan mun taɓa darasi kamar minti 10 na ƙarshe, zan ba da dama akwai 'yan uwa na wannan masallaci da suke da kalmomi a kansa da za su faɗa, ko da minti biyu ne sa iya ƙara wasu kalmomi da yi masa addu'a ta alkhairi da kuma tunatarwa akan ayyukansa na alkhairi. Saboda me? Saboda yana da kyau in mutum ya rasu a yawaita faɗan ayyukan alkhairinsa, saboda mu shuhada'ullahi ne fil ardi, mu a matsayin shaidun Allah muke a bayan ƙasa. Idan muka faɗi shaida na alkhairi ta dace da bakin mala'iku, to Allah ta'ala zai wajabta aljanna ne zuwa ga mutum. Muna roƙon Allah ta'ala ya wajabta aljanna zuwa gare shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Na'am, za mu tashi a darasi na nawa? Na'am, darasi na 15 cikin littafinmu na Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi da ke faruwa tsakanin manya-manyan malamai na duniya, sabubbansa, wato dalilan da ke kawo shi, wa mawqifuna min, da kuma matakin da ya dace mu mu ɗauka. Littafin iya da zango uku, mun yi magana akan zango biyu, yanzu za mu shiga na ukun. Na farko mun yi magana akan alkhilaf bainal ulama, shine ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai ko saɓani. Zango na biyu asbabuhu, sabubbansa. Mun yi magana akan sabubba guda bakwai da malam ya kawo, ko guda takwas, saboda ƙarƙashin na bakwai ya kawo guda biyu, in mun raba ya zama guda takwas. Sannan kuma mun ƙaro wasu misalai na sabubban saɓani ɗin waɗanda sun kai guda 10. Asbabuhu kenan. To yanzu mun shiga cikin wa mawqifuna min. Darasin da muka yi sati da ya gabata da yau shine wane mataki ya dace mu ɗaliban ilimi ko kuma mu awwam. Awwam su ne wanda suke musulmai amma ba su kai matakin ɗaliban ilimi ba. Wane mataki ya dace ɗaliban ilimi da sauran awwam, gama garin musulmai, ya dace su ɗauka lokacin da malamai suke kace na ce na saɓani, ko wane ya ce wane ya ce bai yadda ba? Tare kuma da cewa mu kiyaye, a yanzu babbar matsalar da muke samu a ƙasa irin ta Najeriya shine da malamai da ɗaliban ilimi duka sun haɗe a waje ɗaya sun zama malamai. Shine fitinar da muke ciki. Inda malaman ilimi, malamai sun tsaya a matakin malamai, ɗalibai suka ce mu ma ɗalibai ne ba malamai ba, suka tsaya a matakinsu, da an samu sauƙi. Hatsarin shine ɗalibin ilimi yanzu ya zama babban malami, ya almajiransa sun naɗa shi, shi ma fadilatu Sheikh ne. Ɗalibin ilimi ne amma ya daina zuwa gaban kowa ya yi karatu, yana ga kar ya je gaban wani ya tsuguna ya yi karatu a ɗauka yanzu shi ma almajiri ne, tunda an riga an bashi Sheikh, to ya daina karatu a gaban kowa. Ɗalibin ilimi ne amma ya zama babban limamin juma'a, ya zama babban khatibi, ya zama babban mai tafsiri, ya zama babban muhaddis. Kuma duk a wannan wurin ba malaman da suka karanta da shi ne suka ce ka kai kai ba, almajiransa ne suka taru suka ce mun naɗa ka, kuma yadda da cewa an naɗa shi kuma ya naɗu. To wannan shi ne abin da ya kashe maidan, wato filin da'awa a Najeriya. A ka'idan da magabata na kware, ba ka kai matakin malami ka yi graduation sai malaminka da ya karanta da kai ya ce wane ya kai. Amma mafiya yawan ɗalibai yanzu ba su da wannan haƙurin da kyawawan ɗabi'u da kuma kyakkyawar manufa. Daga ya ɗan yi karatun shekara 2, 3, ba a je ko ina da shi ba. A nahawin an ba shi assignment a cikin Annahawul Wadih baya iya ci. Tun daga mafi sauƙi a bashi shamma Muhammadu wardatan ba zai iya yin li'irabi ba, amma a haka shi limamin juma'a ne. So tun da ya zama liman ya ga ana taruwa, to daga yanzu kuma ba zai ƙara yadda ya je gaban wani goyon karatu ba. To sai ya wa kansa promotion da endorsement ɗin ɗalibansa, ba malamansa ba, sai su yi promoting, sai ya zama fadilatu Sheikh, al'allama, al'imam, al-khatib, al-mufassir, duk sai a haɗa sai ya ce na'am. To shine matsalar. Da magabata malaman su ke cewa kun kai ku yi kaza, amma a yanzu mu a ƙasar mu ɗaliban ne suke taruwa su raɗa wa mutum rawani, su tara masa ƙasa, su jinjina masa, shi kuma sai yadda ya hau ya zauna. Saboda kuma a gane ya kai, Sai duba wani mai karantar da addini da yake karatu tun ba haife shi ba, sai ce shi zan yi wa raddi don a ce ni ma na kai. Jiya mun ji wani malami ya ce kaza, amma maganar da ya kuskure ne. Wato zai riƙa rikito alkafura ga waɗanda suka fi shi shekaru da ilimi da gogewa da sani, don idan yana gwarawa da su a ce shi ma ya kai. Saboda ya tsaya local champion a ƙauyensu, ya buɗe Arba'una Hadis, bahasinsa da bincikensa bai kai a san shi ba. Amma in dai zai taɓa mutuncin manyan malamai, to a yanzu ya kai a san shi. Sai ya rikito, sai ya rikito, sai ya zama da kansa wannan. To wannan su ne irin fitintunin da muke fama, fitintunu da muka samu kanmu a ciki, shine da malaman da ɗaliban duka sun haɗe, kowa ya zama malami ne, mufti ne, mai fatawa ce. Shi yasa yana cikin mafi girman ni'imar da Allah zai wa ɗalibi shine ɗalibi ya gane shi ɗalibi ne. Mafi girman ni'ima shine level ɗinka na ilimi ka gane ina yake, ka tsaya inda shari'a ta tsaye da kai. Wallahi na cikin mafi girman ni'ima. In Allah ya mutum wannan, ya huta. Don haka za mu tashi a darasi na 15, shine mawqifuna min, wane mawkifi ya dace, mataki ya dace mu ɗauka a lokacin da manyan malamai suke saɓani ko ƙara wa juna ilimi. Mu ɗan koma baya kaɗan. Malam ya ce aljawabu huwa thani, amsa shine na biyu. Falwajib ala man alima bid dalil ay yattabi ad-dalil. Wajibi ne ga duk wanda ya san dalili na shari'a a matsayinsa na malami ko ɗalibin ilimi da ya ƙoshi, to ya bi dalili. In an ce ga aya a ƙur'ani ta tabbatar, ko ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, to mutum ya tsaya a wurin. Malam ya ce, Ibn Uthaymin rahimahullah, walau khalafa man khalafa min al-a'imma, in dai dalili ya ɗauka, to kowa ya saba cikin manya-manyan malaman a duniya bai da matsala. Amma ana abin da ake nufi shine ya duba maganganun malaman ya ga wanne ne ya fi ƙarfi, idan shi malami ne ko ɗalibi ne. Misali, Imamu Malik rahimahullah ya ce kaza, sai dogara ga hadisi. Imamu Shafi'i rahimahullah sai ya ce kaza, sai ya kiyasi, bai da hadisi. A nan sai a ce ai Imamu Malik hujjar da ya kawo da hadisi a gurbin ya fi hujjan wanda ya kiyasi, saboda bai ga hadisin ba. Sai a rinjayar da maganar Imamu Malik akan maganar Imamu Shafi'i rahimahumullah. Amma ba za a aibata kowa a cikinsu ba, don dukka bayan Allah ne na ƙwarai. Mafhum? Tayyib. Ko kuma a wannan zamani da ya gabata a ce Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya ce kaza, Ibnu Uthaymin rahimahullah ya ce kaza, sai a duba wanne ya fi ƙarfin hujja inda suka saba, sai a ɗauki wanda ya fi hujja. Ko Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ya ce kaza, min babil misal, sai kuma Sheikh Uthaymin rahimahullah ya ce kaza, sai a duba wanne ne dalilin sa ya fi ƙarfi. A kullum a shari'a, a musulunci, a matsayinka na ɗalibi ko almajiri ko musulmi da kake kai gama gari ne baka da ilimi, ka saurara a nitsa ka ga ina ne aka ba da hujja. Kuma ƙarfin hujja yana fara daga Allah ya ce. In an kawo ayar kuma a fassara ta bisa ga yadda magabata suka fassara, ba yadda Hausan garinku ta karantar ba. Na biyu, hujja da kafa hujja da hadisi. A mafiya yawa hadisi da ƙur'ani gwama su ake waje ɗaya a kafa hujja. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya rubuta littafi na mai suna Manzilatu Sunna fil Islam wa Bayanu Annahu La Yustaghna Anha bil Qur'an, wato matsayin sunna a musulunci da bayanin cewa ba zai yi a riƙe Qur'ani shi kadai ba a hada da sunna ba a fahimci addinin. Akwai ayoyin da hakikanin saƙonsu bai fitowa fili sai an gwama da maganganun fiyayyen halitta, as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, wanda ba a yi mutum kamar sa ba. Don asalin responsibility sau fassara Qur'ani shi Allah ya bawa, ba ni ya bawa ba, kai ya bawa ba. Asalin responsibility a fassara Qur'ani shi aka bawa. Shi yasa Allah ya ce bil bayyinati waz zubur, ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna, a Nahali aya ta 44. Kai muka saukar wa Qur'ani don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. So da haka ana duba ayar Qur'ani da kuma tafsirin da aka mata, ba tafsirin son ba, tafsirin magabata, a gwama da hadisi, a dawo kan ijma'in malamai, sai a duba wanne ne fi ƙarfin hujja. Malam ya ce walau khalafa man khalafa min al'a'imma idza lam yukhalif ijma' al'umma, matuƙar mutum bai saba wa ijma'i na malamai ba, Shi ijma'i na malamai, a magana mafi inganci, in duk malaman duniya suka yi ijma'i, wajibi ne a bi shi. Imamu Shafi'i rahimahullah yana kafa hujja da wajibcin bin ijma'i da maganar da Allah ta'ala ke cewa: "Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Ali a cikin Nisa'i, aya ta 115 kenan. Kaga sai ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Wannan sabilul mu'minin sai ce shine ijma'i. Wanda ya bi wata hanya sabanin ijma'i, sai Allah ya ce za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, za mu shigar da shi wuta. Wasa'at masira, kuma makoma ta yi muni a shiga wuta. So da haka sabilul mu'minina shine ijma'in malamai su yi tarayya akan wani hukuncin shari'a, ya zama fatawarsu ɗaya ce bayan rasuwa ko bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man i'taqada anna ahadan ghayra rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani wanda ya kulla a zuciyarsa anna ahadan, wani mutum ɗaya, ghaira rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, koma bayan manzon Allah Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata a gare shi, yajibu an yu'khadha bi qawlihi fi'lan wa tarkan, cewa wajibi ne a ɗauki maganarsa, a inda ya aikata dole a aikata, a inda ya bari dole a bari, bi kulli halin, a kowane hali, wa zamanin, a kowane zamani, faqad shahida li ghairir rasul bi khasa'isir risala. Duk inda wani ya riya akwai wani mutum da ya zama dole a bi shi kamar bin da za a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to lalle wanda ya wannan maganar ya shaida wa wani mutum koma bayan manzon Allah qualities da uniqueness na cewa shi ma annabi ne. Don annabi ne kadai ake bin sa 100% babu ame da maganarsa. Duk wani ɗan adam a duniya ana iya karɓar nasa, ana iya ajiye nasa. Annabi ne kadai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine duk duniya komai ya faɗa daidai ne. Shi yasa hadisansa da suka inganta to gata ne gare mu, saboda maganganunsa babu soki burutsu. Duk abin da ya faɗa tabbas haka ne, babu kokonto a kai. Don na'am, li'annahu la yumkin li ahadin an yakuna hadha hukuma qawlihi illa Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Dan baya halatta ga wani mutum a duniya a ce matakinsa ya kai duk abin da ya faɗa a duniya za a ɗauka. Ya ce in banda annabi babu wannan mai wannan matsayin a duniya. Har shi kansa ya shaidar bai kai ba. Hatta sahabbai radiyallahu anhum, waɗanda suke 'yan aljanna ne, ba mu da kokonto sahabbai 'yan aljanna ne. Don menene? Ƙur'ani ya shaida 'yan aljanna ne. Wa ma'a zalika muna da tabbas cewa hatta sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suna iya yin kuskure. Shi yasa Ƙur'ani ya yafe musu. Abin da kawai faru shine mun yadda sun yi kuskure, Allah ya yafe musu kuskuren. Dalilin wannan ba ma zargin su akan kuskuren, kuma muna da imanin 'yan aljanna ne su. Amma hatta Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum da sauran sahabbai irin su Zubairu ibn al-Awwam, Abdurrahman, irin su Sa'id ibn Zaid, waɗanda suke 'yan aljanna ne, al'ashara al-mubashsharuna bil janna, ko su sukan iya yin kuskure a fatawa. So da ba zai a ce komai suka faɗa daidai ba ne. Wanda kadai yake da wannan matakin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatsarin da muke ciki yanzu shine ana sukan ta'assubanci da masabar Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanafiya ko Hambaliya. Wanda yake yin wannan kuma yanzu yanzu na ta'assubanci da malamin ƙauyensu, wanda darajarsa mai yi wa auren Allah ba ta kai kashi 10 cikin 100 na su Imamu Malik ɗin ba. Ka soki mai Malikiya, kuma kai yanzu ka zo ta'assubanci da ainihin malamin ƙauyenku ko na garinku. Wannan ma kuskure ne. Dole ka amince da bakinka da aikinka, malaminka kowane ne yana iya daidai, yana iya kuskure. Inda ya daidai mu mar addu'an alkhairi mu ɗauka, inda ya kuskure mafi ƙanƙanta mu ce ijtihadi yayi ya kuskure, iya da lada ɗaya na ijtihadi. Amma ba a bin kowa ido rufe sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne za a bi shi ido buɗe ko ido rufe. Amma duk ɗan adam yana iya daidai, yana iya kuskure. Ni Isa ina iya daidai, ina iya kuskure. Malamin garinku yana iya daidai, yana kuskure.
Shaihin da kake kaddarawa a zuciyarka fiye da kowa a garinku ko a ƙauyenku ko a arewa ko a Najeriya ko Afirka ko a duniya, ba sai ka gaya mun sunansa ba, kaddara shi. Ka kaddara ko? To yana iya daidai, yana iya kuskure. In yayi daidai sai a ɗauka a yi addu'an alkhairi. In ya kuskure, kada a zage shi, a aibata shi, a masa fata Allah ya bashi ikon gyara kuskurensa. In fatawa ce ya kuskure, a kai masa a ce wannan fatawar ga hujja, kuskure ne. In ya gamsu fa neman bai gamsu ba, ka sauke nauyi a wurin Allah. So wannan addini iya da sauƙi. Annabi ne kadai ake bin sa babu tawaya. Ko me ya faɗa ya tabbata ya faɗa, za mu bi shi. In yau fiyayyen halasan ke cewa mu daina tafiya, aka ce hadisi ya inganta kar a yi tafiya da kafa sai da hannu, wallahi sai mun gwada koyon tafiya da hannu. Kawai ai ya tabbata ya tabbata, eh, za mu yi duk abin da ya faɗa, saboda muna da yaƙinin yana son mu fiye da yadda muke son kanmu, kuma muna da yaƙinin sai an bi shi a shiga aljanna, kuma aljannan nan muna son ta babu compromise. So duk abin da ya ce a yi, insha Allahu ta'ala za mu yi shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wala ahadun illa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku siwa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wani mutum illa yu'khadhu min qawlihi, face ana ɗaukan maganarsa, wa yutraku, kuma ana barin maganarsa, siwa rasulillah, sai dai manzon Allah ne ba a masa haka, shi maganarsa dole a ɗauka dukkaninta. Shi yasa duk abin da yake ba ijma'i na al'umma ba, kuskure ne a tilasta mutane sai sun bi fahimta guda ɗaya. Shi yasa zamanin Imamu Malik rahimahullah, Imamu Daril Hijira, Malik bin Anas rahmatullahi alai, shine ainihin imam na Madina gaba ɗaya, muftil Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zamaninsa Abu Ja'far al-Mansur, wanda yake sarki, shine khalifan Abbasiyya na biyu, ya wajabta, ya ce da ya zo Madina ziyara ya gamu da Imamu Malik rahimahullah, ya yi wa Imamu Malik tambaya. Daga ya tambaya sai ce kala Rasulullah, sai ya bashi hadisi. In ya ƙara tambaya sai ce akhbara na Rasulullah, sai ya ja hadisi da isnadinsa har zuwa matani. Sai ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan a'lamu wa aqalu mink. Ya ce wallahi ni dai ban taba ga mutum mai hankali da ilimin ka ba, Malik. Abu Ja'far al-Mansur ya ce in akwai hali, waɗannan hadisan da ka haddace isnadin su tiryan tiryan har zuwa ga fiyayyen halitta, a tara su mana a littafi don 'yan baya su amfana. Yanzu saboda yadda magabatanmu suke ba wa ƙwanya muhimmanci, wato brain da heart, zuciya muhimmanci, komai haddace shi ake yi. Wannan ƙur'anin sahabbai sun haddace, ba a rubuta shi ba. Yau da ƙur'ani a rubuce ko babu shi a rubuce, wallahi ba za mu ji kunya ba. Duk ayar da ka zo ka ja kana kuskurewa, take za a ce maka ba haka ba ne. Ai yanzu sallah muka yi, aran ma yana karanta ƙarshen Suratul An'am, ai ko tuntube yayi, gefe na duka aran momi ne, wani har buge ni yayi saboda mai jikinsa ya zabura. Gwani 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 ba algoni yana ci sun ji ya fisga haka. Ina yi nace ka ji manyan abun. Saboda kuma duk sahun nan in ka kula, akalla mutum huɗu ko biyar kowa sanda jikinsa ya amsa, duk ina kula. Saboda me? Saboda shi Qur'ani a zuciya muke haddace shi. Wanda ke cikin kiraza na alarammominmu da gwanayenmu da gongaren ɗinmu ya fi wannan rubutun da ake ta sayarwa, ake fansar da shi a kasuwa. Shi na nan ɗin da shi ake ji. To haka da aka haddace hadisa. Kawai waɗannan an rubuta ne don 'yan baya masu rauni. Kawai shi ne aka rubuta don ya zama an yi preserving wa 'yan baya. Amma magabatanmu haka suke haddace komai da ka, ba sai an rubuta shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Abu Ja'far al-Mansur ya ce Imam Malik rahimahullah a tara Muwatta. Imam Malik sai tara, aka rubuta Muwatta Malik, aka tantance. Ana tantance ta, Abu Ja'far Mansur ya rubuta Imam Malik kamar yadda ya zuwa cikin Al-Intiqa min Fada'il Thalatha al-A'imma na Ibn Abdul Barri, shafi na 41, cewa iya neman izinin Imam Malik, cewa kataba ila Malik ayyu ammima kitabal Muwatta ala al-amsar wa ayyu yulzima an-nas bil akhdh bihi wal amal bi muhtamawah, fanahahu dhalik, faqala ya amir al-mu'min la taf'al. Ya tura wa Malik rahimahullah, tunda ka tara Muwatta, kai balarabe ne masanin hadisi, ina son permission ɗinka mu tilasta mutane kada kowa yi bautan Allah sai iya abin da ya zo shi a Ƙur'ani da Muwatta Malik.
Imamu Malik rahimahullah ya ce a'a, ban yadda ba. Bayan Muwatta akwai wasu hadisai ingantattu, akwai hadisai a Kufa, akwai a Basra, akwai hadisai a Madina, akwai hadisai a Ta'ifa da yawa. Sun rayu da fiyayyen halitta, sun karantar da almajirai. Wasu hadisan ni ma ban san su ba. Idan aka takaita addini akan littafi na, ba ai wa al'umma adalci ba. Ka duba irin adalcin Imamu Malik da irin takawa da Allah ya musu baiwa da shi. Hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum. Inda yau wani ne ya je dan yi littafin sa copy and paste, aka zo aka ce za a tilasta jan, sai ce ai haka yake da kyau a yi, a ce ma duk wata shari'a da bata nan hiya shari'a batila, wallahi wani zai yadda. Amma magabatanmu saboda adalcinsu ba su yadda da cewa addini akan su kaɗai ya takaita ba. A wurinsu ana samun addini, a wajen waninsu ma ana iya samun addini. Don haka Imamu Malik rahimahullah ke ce a bar mutane su yi aiki da duk abin da ya inganta. Shi yasa in ba abu ya saba wa addini ka'ida gaba ɗaya ba, in dai matsala ce ne mutum ya zo ya zauna ya ce maka zai ciro kuskure a Ƙur'ani. Ba ijtihadi ba ne mutum ya zauna ya haɗa duk hadisan manzon Allah ya musu kuɗin goro, riƙa kwatanta su da magana jari, ba ijtihadi ba ne. Ba ijtihadi ba ne mutum ya zo ya ce salloli biyar da ake na wajibi yana gafa akwai gyara guda huɗu ne. Ba ijtihadi ba ne mai kalubalantan azumin watan Ramadana. Ba ijtihadi ba ne wanda zai rusa aikin haji. Akwai abubuwan da rukunan musulunci ne da rukunan imani ne. Irin waɗannan al'amuran sunansa ba ijtihadi ba, sunan wannan ta'addanci wa addini. In ka taba waɗancan, saboda me? Su ne tushen addinin, an riga an tabbatar da su tun Ƙur'ani na sauka, babu gyara a kai. So ba za mu barka ka shiga wurin ba. Duk iya bayanin ka ce wai za ka ciro kuskure a Ƙur'ani, wallahi mun san ƙarya kake yi, ba za mu saurari mai wannan fahimtar ba. Amma dan ka ce a'a, kayi bahasi cikin littafin Imam al-Qurtubi, ga tafsirin aya kaza, wani ya ce a'a, mu Ibnu Kafir kaza ya ce, sai mu ce matsalar ku mai sauƙi ne, duka kuna da magabata kuma kun amince da ayar. Mafhum? Tayyib. So kula ga haka, akwai babi da ijtihadi. Wani yayi sallama ɗaya a sallah, wani yayi biyu, ijtihadi ne, kowanne kai daidai ne. Wani ya dago a ruku'insa yayi sami Allahu liman hamid, wani ya ce ya sake hannu, wani da ya dago ya riƙe hannunsa, ijtihadi ne. Wani zai tafi ruku'i ya je da gwiwa, wani ya je da hannu, duka ijtihadi ne. Duk waɗannan masail ne na ijtihadi, akwai su da dama. A nan ba a ta da jijiyar wuya, sai dai mu ce kowa ya ɗauki dalilin da ya gamsu da shi, amma mu ji tsoron Allah, mu ɗauki dalili mai inganci ba na son rai ba. Shikenan, sai a wuce wurin. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce don haka sai a duba dalili a ɗauka. Sai ya ce walakin ya buƙa hadal amru fihi nazar. Sai dai har yanzu tambayar da na amsa cewa ana bin dalili ne, har yanzu akwai nazar, wato akwai ƙara bincike a matsalar, ko kuma akwai buƙatan ƙarin bayani. Li'annana la nazalu fi dawwama, har yanzu ba mu gushe a cikin unresolved issue ba. Wato an ce dawwama shine matsalar mun fara warware ta amma ba mu gama ba, don haka bari mu ci gaba da warware ta. Ya ce man alladhi yastati an yastanbita al-ahkam min al-adilla. Da muka ce a bi dalili da ƙarfin hujja, wane ne yake da ƙarfin hujja da ilimin da ya kai ya karanta aya ya karantar da mu mai ayar take karantarwa? Ya yi wannan tambaya don mu gane ba kowa ne fa zai ɗauki aya ya yi bayanin mai aya take karantarwa ba. Shi yasa a ƙa'ida an ka shawarce a experience da nake da shi na kacaniyar da muka shiga, kar ka koyi karatu gaban wanda baka san suwaye malamansa ba. Ba a koyan addini a wajen wanda ya koya wa kansa, sai wajen wanda malamai suka koya masa. Kuma ko kana zuwa majalisin matasa ka yi karatu, Allah ya musu albarka, akwai matasa da yawa masu albarka, ka riƙa zuwa kuma majalisin dattawa ko da guda ɗaya ko biyu kana ƙara ilimi. Shi ilimi daban, shekaru da experience daban. Matashi ɗan shekara 30 ya zo, komai ko ya karatun kwantsama maka zai yi, amma dattijo sai ya yi tunani, sai ya ce kaza, amma bari mu duba maslaha da mafsada, sai duba abun ta mahanga da dama, sai ya karantar da kai. A nan wajen matashi za a nuna maka bincike da ƙarfin hujja in yayi karatu. Wajen dattijo kuma za a karantar da kai idan maslaha biyu suka zo, wacce za a gabatar? Babbar maslaha in duka biyu ba za su yi ba. In barna biyu suka zo, sai a hau ƙaramar barna don a magance barna idan dole sai an shiga ɗaya. Amma matashin ya zo sai ce maka duka barna haramun ne, sai sa ka rudani, kuma dole sai an yi wata.
Wani akan wannan sai ce an ce ka rage gemu, aikin soja ma ka shiga haramu ne. Don me? Don hadisi ya ce wajibi a bar gemu. Mun fahimta? Amma an ka je gaban dattijo sai ce to a yanzu wannan darura ne, muna bukatan ka aikin soja, a yi haƙuri a je, saboda in ka je za ka kare al'umma, za ka kare rayukan mutane. Wannan aikin da za ka yi shi ya fi muhimmanci akan ƙaramar barnar da ka samu kanka a ciki. Dattijo zai koya maka wannan. Amma matashi kawai haramun ne, a bari kawai duka, sai a dawo gida a zauna. To shi sa dole wani lokaci karatu daban, experience na karatu da gogewa a cikinsa daban. Shi yasa Shekul Islam rahimahullah ke cewa kowa idan ɗalibin ilimi ne zai gane halal da haram, zai gane maslaha da barna, amma babu wanda zai nuna maka maslaha biyu da ɗaya za a yi ya ce wannan za ka yi. In akwai barna biyu sai ya ce a nisanci babbar barna, a yi ƙarama don a samu babbar maslaha. Ya ce sai malami ne zai auna maka, ya duba pros and cons, advantages and disadvantages da situation da kuke ciki, sai baka fatawar. Sai ce mun yadda kaza ɗin barna ne, amma shari'a ta amince da ƙaramar barna don a samu babbar maslaha wa al'umma. Mafhum? Tayyib. Na'am. Don haka mala ya ce man alladhi yastati ay yastanbit al ahkam min al adilla, wane ne zai iya istinbadin hukunce hukunce daga cikin adilla? Wato kaman a ce nassosi, aya ta zo, waye zai iya cire hukunci a ayar? Ba fa kowa yake iya yi ba. Hadhihi mushkila, mala ya ce wannan mushkila ce mai girma, don wani mai cire hukuncin a ayar bai kai ya cire ba, bai yi karatun da zai cire hukuncin ba. In ka bi shi kai da shi sai ku shiga cikin bata. Li'anna kulla wahidin sara yaqulu ana sahibuha. Kowa yanzu ya tashi sai ce a'a, ni zan iya tafsiri, ni zan iya karantar da kai yadda ake cire hukunci a aya ko hadisi. Wa hadha fil haqiqa laysa bijayyid. Malam ya ce mu wayi gari duk mai hawa minbari ya ce shi ma zai iya karantar da kai yadda ake cire hukunci a Qur'ani ko hadisi. Yace ba fa abu ne mai kyau ga al'umma ba, ba abu ne mai kyau ba. Na'am, min haythul hadaf, ta ɓangaren objective, manufa, wal asl, da kuma tushe, huwa jayyid, yana da kyau kowa ya ƙoƙari ya zama ya san addini ta inda zai iya cire darussan da Qur'ani ke karantarwa da kansa. Abu ne mai kyau manufar, amma hatsarin shine mutum ya fara aikin tun bai koshi a ilimi da tsoron Allah da ya dace ya fara ba. Wa hadha fil haqiqa laysa bijayyid. Afwan, na'am, ay yakuna ra'idul insani kitaballah wa sunnati rasulillah. Abu ne mai kyau ya zama manufar mutum shine littafin Allah Qur'ani da kuma ingantattun sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin kaududa, sai dai kasancewar mu naftahul baba li kulli man Arafa ay yantiqa bid dalil, na cewa duk wanda ya haddace text kawai, ya haddace aya ko ya ji ma'ananta, literal ma'ana, zai iya magana da ita, wa illam ya arif ma'ana, ko da bai san ma'anan ba, wa fahawa, kuma bai san implication din ba, bai san ma'anar ayar ba, kuma bai san implication din me yake yi ba. Fanaqul, sai mu ce anta mujtahid taqulu ma shi. Kawai dan ya haddace aya, ya zo tiryan tiryan ya karanta Qur'ani, ya ja aya ya kaza, sai mu ce a to mujtahidi ne. Taqulu ma shi ta faɗi duk abin da kake so, ka zo mujtahidi. Malam ya ce hadha yahsulu fihi fasadu shari'a. In muka ɗauki wannan tsarin, duk wanda zai zo ya karanta Qur'ani ko ya ja Larabci ya zo mujtahidi, ya ce wallahi za a bata shari'ar Allah, ita shari'ar duk za ta lalace. Wa fasadul khalq, kuma wallahi za a bata mutane, za a lalata musu addinin su. Wal mujtama, kuma wallahi za a bata societies. Yanzu aƙidar karantar da karatun zamani da aikin gwamnati ba ta zama sanadin ɓata garuruwanmu da al'ummarmu ba? Saboda me? Saboda an ba da dama kowa ya zo ya ja aya ya fasara yadda yake buƙata. Duk inda aka ba da wannan damar, to matsala ta faru. Jama'a, na zauna a Madina, na karantar a Jami'atul Islamiyya, a Kulliyatul Hasibil Ali. Limanci za mu yi kawai, zan yi limanci ne a faculty, working hours, a zahar da la'asar, salloli a ɓoye. Wallahi sanda aka ɗauki sunana aka kai shi wajen shugaban jami'a, aka tura wa gwamnati, ta yi verifying, ta yi bayan lokaci mai tsawo, sai aka da suna ce an ban dama na yi limanci. Ba fa khutba ba, sanda gwamnatin ƙasa ta amince. Duk duniya akwai inda ya kai Saudiyan addini ne? Za ka je Misira kawai ka zo mai wa'azi ka fara karantarwa? Hatsarin da muke shine duk wata harkar duniya ana tantance mai yinta. Ba wanda zai zama medical doctor sai ya je ya MBBS, Ya yi housemanship, ya yi NYSC. In a waje karatun, sai ya zo ya sake certification a Najeriya, an ba shi license. Ba ka zama mutum da yake injiniya sai ka yi rijista da COREN. Ba ka zama professional computer scientist sai ka yi rijista da CPN, Computer Professional Registration Council of Nigeria. Misali nake bayarwa. Haka accounting, akwai ICAN, akwai ANAN, duk waɗannan abubuwan suna nan. Addini kaɗai ne yanzu a Najeriya mai karantar da shi baya buƙata. Yanzu nan ginin da za a yi, sai quantity surveyor ciki. Karantar da Musulunci da Christianity a Najeriya ba sai da license ba, kowa zai zo ya kafa ya faɗa abin da yake so. Amma gidan da za mu gina, mun amince wanda zai sai an tantance shi, asibiti sai an tantance, injiniya sai an tantance, pilot sai an tantance gaba ya tuka jirgi, wanda na sai expiring ma sai ya yi renewal license. Amma sai muka amince addininmu ba mu yadda a tantance mana mai karantarwa ba, kowa ya yi, kuma mu ce mun yi nufi alheri. Wallahi mun rusa addini ne, ba addini ba ne. Ko mun amince ko ba mu amince ba, wannan ba addini ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan yacin aka ba da ƙofa duk wanda zai iya jan aya da hadisi ya zama mai karantarwa da ijtihadi, ya ce wannan zai lalata shari'a, zai lalata mutane, kuma zai destroying society gaba ɗaya. Kuma wallahi haka muke gani yanzu. Wannasu yanqasimuna fi hadha albab ila thalathati aqsam. Malam ya ce a wannan babi mutane suna kasuwa kashi uku. Shi yasa Imam Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa yayi wata magana, juz'i na 36, namba na 366, yana cewa: walakin na kathiran minan nasi yunsibuna ma yaquluna ila shar wa laysa min ash-shar, yaqulunahu imma jahalan wa imma amdan wa imma ghalatan wa imma iftira'an. Yace mutane da yawa a yau, saboda yin alkafura, mutum zai faɗi fahimtarsa sai ya ce wallahi wannan shine shari'a. Haka fa muke yi. Mutum sai ya ɗauko ijtihadi sai ya ce hadha hukumullah, wannan shine hukuncin Allah. Ta yaya aka yi ijtihadinka da fahimtarka da kafa hujja da ayar da kai ka fara kafa hujja da ita ya zama shine hukuncin Allah, kuma kana ga wanda bai bi tafsirin da kai aya ba shi batacce ne, kuma ka ce addini kake yi? Shakul sama ke cewa lakin na kathiran minan nas, da yawa daga cikin mutane, yunsibuna ma yaquluna ila shar, suna fatawa da gaggawa sai ce to wannan shine addinin Allah, wai ya toshe bakinka. Sai ya ce walaysa min shar, wallahi ba shari'a ba ne. Ka duba Majmu'ul Fatawa, volume 36, namba na 366. Yace mutane suna faɗan wannan ko dalilin jahilci ko kuma galatsi ko san rai ko kuma ƙirƙiran ƙarya wa addini. Ijtihadi kai tsaye bai zama hukuncin Allah har sai ya dace da hukuncin Allah. Da in tambaya aka yi ka ijtihadi, sai ka ce fahimta na cewa wannan ina fahimtar shi da hukuncin Allah bisa ga fahimta ta. Amma ba da ma ka ce wai ijtihadin ka shine hukuncin Allah. A'a, fatan ka ka san hukuncin, amma wannan ijtihadin in ka dace ya zama hukuncin Allah, in baka dace ba bai zama hukuncin Allah ba. Shi yasa ijtihadi bai zama hukuncin Allah sai ya dace da abin da Allah din yake so. Mafhum? Tayyib. Don haka mutane kashi uku ne. Na'am. Na farko, alimin razakahu Allahu ilman wa fahaman. Na farko akwai malami da Allah ta'ala ya azurta shi da ilimi da fahimta. Ilimi da fahimta shine na farko, ilman wa fahaman. Mu fahimta, ilimi daban, fahimta daban. Mu bambance. Akwai wanda ke da ilimi bai da fahimta, akwai wanda yake da fahimta amma bai da ilimi. So ilimi, ya fahimci ilimin karatun, kuma ya fahimci addinin, kuma ya fahimci ilimin yayi ake aiki da shi. Shine na farko. Irinsu ne Ƙur'ani ya mana bayani cewa warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab, a Ali Imran aya ta 7. Su ne Allah ya ce arrasikhuna ilmi, wanda suka goge a cikin ilimi, suka zama gogaggu a ilimi, ilimi ya ƙoshe su, addini ya ishe su, tsoron Allah ya cika zukatansu bisa ga zaton alheri da muke musu. Su ne kuma wanda Allah ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna, a cikin Ali Imran aya ta nawa? Zai zama ƙarshen aya ta 79 kenan. Su ne Allah ya ce ku zama rabbaniyai.
Rabbaniyai su ne wanda suka fara koyan ilimi mataki-mataki, suna koyan ilimi, suna aiki da shi har suka girma suka ƙoshi a ilimin. Ba waɗanda su da kansu suka fa shiga makaranta gaban malami, suka yi graduating kansu, suka koma gefe suka mai da kansu malamai, almajiransu suka musu biyayya, suka yi endorsing ɗinsu, suka mai da kansu malaman. Wannan ita ce matsala. Arrasikhuna fil ilmi da ulama arrabbaniyuna su suka bi ilimi mataki-mataki. Mafhum? Tayyib. Don haka akwai ulama wanda suke da ilimi da fahimta. Sai na biyu, ɗalibi ilmin indahu min ilmi. Akwai ɗalibin ilimi, yana da ilimi, lakin lam yablug darajata zalikal mutabahhir, sai dai matsayinsa bai kai matsayin wancan malami na farko ɗin ba. Shi ɗalibi ne yanzu yake koya, shi na biyun ɗalibin na farko ne. Kuma waɗanda suka bi manhaji na addini, abun tsoro shine wallahi suna babin farko amma ba sa yadda da cewa su a ciki suke, sai su mai da kansu na biyu. Tun da nake ban taɓa jin Ibn Uthaymin rahimahullah yana maganan ilimi a duniya ya ce nahanu ulama ba, mu malamai. Duk maganar sai ce nahanu talabatul ilmi, mu ɗaliban ilimi. Har ya bar duniya, Bin Baz rahimahullah duk matsayinsa ilimi bai itirafi mu ulama, sai dai ce nahanu talabatul ilm. In kana bin as-sahiha da ad-da'ifa da Irwaul Ghalil da Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, za ka ga yana cewa akhbarani ko ja'ani ikhwani talabatul ilm, abokanai na ɗaliban ilimi sun zo mun ziyara ko sun ankarar da ni akan wani kuskuren da na yi a baya, sai ce ɗaliban ilimi yan uwana. Su kake kallo a matsayin malamai amma sai su ce ɗalibai. Na taɓa zuwa Misira wani course shekara 20 da kaɗan da suka wuce, lokacin Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah shine ainihin Sheikhul Azhar. Wato ka gan shi yana magana a kan Ƙur'ani, ayatun ne min ayatillah. Kawai in ya buɗe baki kamar Ƙur'ani ne yake zuba yake fassara kansa. Amma wallahi duk zaman da muka yi an yi tambaya a Sheikh sai ce ana ɗalibu ilmin, ni ɗalibin ilimi ne. Har muka gaba zama da shi bai taɓa amsa sunan malami ba. Kuma haka muka dashi gaban dattawa, kaje ya haddace tun daga Gawaidi har Muktasar, ya haddace su ɗan ɗarani, ya haddace Muqamatul Harir, duk waɗannan ya haddace. Amma in ka samu malamin zaure ka ce akar maka malam, sai ce almajiri dai. In ka samu babban aran ma tsangaya ka ce aran ma, sai ce almajiri dai. Ba haka ake ba? Yau zamani ya canja, shi almajirin an ce akar makalla ya shek, sai ce na'am. Shine hatsarin su malaman, suna tsoron title ɗin malinta, su ɗalabatul ilmi kuma suna gaggawan a ce su malamai ne, suna gaggawan a ce su malamai ne. Shekaru da yawa akwai wani abokinmu yana da abin dariya, duk littafin sai ce a shek wane, a shek wane. Wannan magana da nake maybe ta kai shekara 35 zuwa 30, komai sai ce a shek. Muna taɗi da Professor Abu, wani amini da muka dashi tare, idan aka zo magana sai ce ka bari malam in ya fara karatu zai daina. Wallahi da muka ja shi zuwa ga majalisin ilimi ya fara zuwa koyon ilimi, daga an zo ce a shek sai ce a'a, almajiri dai. Tun da ya fara karatu sai ya daina, amma da shi yake rubuta a littafi. In aka tsokane shi dan ba da zai ce a shek da ya kai sai ka ce a shek, amma da ya fara karatun sai yake, amma da bai karatun kuma ya yadda. So duk mai zuwa majalisi yayi karatu, in ka ce shek din yana tsoron sa. Duk mai koyo yana bahasi na ilimi, wallahi yana tsoron kalmar shek. Amma wanda bai yi shi kuma ji yake an ce a shek to gata aka masa. So ka dage ka zama ɗalibin ilimi. Ga hadisin Tirmizi rahmatullahi alaiko, hadisi na 2322 da manzo Allah yake cewa ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma wala wa aliman wa muta'allima. Duk duniyar nan annabi ya ce Allah ya tsine mata banda abu guda huɗu, sai ambaton Allah da abin da ya jibince shi da malami da ɗalibi, su kaɗai ne Allah bai tsine musu ba. Duk wanda ke duniya in bai ba malami ba ne kuma ba mai zuwa koyan karatu ba ne, to wannan hadisin ya ce Allah ya tsine masa. So dole ka zama ɗayan biyu, ko malami mai karantarwa ko almajiri mai koya. Wanda bai cikin biyun nan to shi tsinanne ne, in ji fiyayyen halitta sallallahu. Kuma hadisi ne ingantacce kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya fada. Na uku, ami la yadri shay'an. Akwai kuma wanda yake ami ne, shine a ce kaman layman, shi musulmi ne amma gaskiya ba malami ba kuma ba ɗalibi ba. To wannan mutane gida uku suke. Har ga Allah ka gane a wanne kake a nan, kayi wa kanka gata. In kuma da zai adalci, da yawa da suke category na farko, A Najeriya wallahi ba walakantar, babu tozartawa. Ya dace duka a dawo ne zuwa ga mataki na biyu, ɗalibi ilmin inda min al-ilmi lakin lam yablugh me darajata zalikal mutabahhir. Inda mutum ya gane duk mafiya yawan limamanmu, malamanmu masu tafsir Ramadana su dawo kan matakin ɗaliban ilimi ne su tsaya a wurin, da sun yi wa kansu gata. A cikin muna da malaman da sun kai a ce musu na farkon a Najeriya, akwai su, amma 'yan kaɗan ne matuƙa da gaske, matuƙa da gaske 'yan kaɗan ne, adadin su bai da yawa. Kuma a mafiya yawan lokaci su suna tsoron sa baki a matsalar ilimin. Daga matsala ta auku, su na category na biyun da na uku su suke magana. Na farkon suna tsoron ilimi, sun yi shiru. To sai ga an dama filin, da na biyu da na uku sun dama ko'ina, sun bi da abun gaba ɗaya, tun daga fatawa ta maslaha ta koma fatawar tauhidi, ta koma fatawar kaza, ta koma kaza, ta koma kaza, lamari sai ya lalace ga baki ɗayansa. Kuma idan malaman suka taru kana iya gane. Zan iya baku wani misali. Wani lokaci an je aikin hajji a shekara ɗaya, sai zama Sheikh bin Baz rahimahullah yana wurin aikin hajji, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana wurin, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yana wurin. Wajen zaman su guda ɗaya aikin hajjin suna tare duka, sai suka zama Sheikh bin Baz ya girme su a shekare, kuma suna kaddara shi a matsayin malamin su ne saboda girmamawa. Me ke faruwa? Sai aka buɗe filin fatawa. Ana zuwa filin fatawa, Sheikh bin Baz yana zaune. In an yi tambayar ta shafi hadisi, sai kalli Sheikh Muhammad Nasir ya ce, "Wannan tambayar taka ne, amsa mana." In aka zo kan fahimtar addini, istinbadin hukunci a aya ko hadisi, istinbadi da fikihu, sai kalli Ibn Uthaymin sai ce, "Wannan babin ka ne, amsa mana." In aka yi tambaya kan tauhidi ko aqida, shi sai amsa. Haka aka yi wuni ana yi. Duk tambayar a kwanakin Mina, tambayar hadisi Sheikh Muhammad Nasir amsa, tambayar fiqh ko istinbadin hukunci sai kalli Ibn Uthaymin sai ya ce, "Wannan babin ka ne." In an zo kan abin da ya shafi aqida ko tauhidi, shi sai amsa. Sai lokacin sallah ya zo, aka rasa waye lima. Ana kan lokacin sallah na zuwa, sai Sheikh bin Baz sai kalli Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah sai ya ce, "Zama mana lima." Sai ya ce, "A'udhu billah, la astati, ba zan iya ba." Sai ya ce, "Anta aqra'una bi kitabillah, ai kai ne malamin mu a Qur'ani, wanda ya san Qur'ani ke yi." Sai bin Baz rahimahullah kalle sai ya ce, "Nahanu fil Qur'ani sawa wa anta a'lamu minna bis sunnah. Ni fahimta ta dukkaninmu a nan kowa a ramma ne kenan a Qur'ani, amma kafi mu sanin hadisi, kai sai kai limanci." Yayi ya ce, "A ai kai a Qur'anin malam kafin mu." Ya ce, "A'a, kowa a nan malamin Qur'ani ne, kai ka san hadisi fiye da mu, zo ka wuce gaba, ayi haƙuri, kai za ka yi sallah." Ya matsa mar sai ya ce, "Ba musu, za ka yi sallah." Sai Sheikh Nasir ya ce zai yi. Sai ya ce, "Ya Sheikh, usalli bina bi salati Rasulillah am ukhaffif? Shin a wannan zaman ana so na yi irin sallar manzon Allah ne ko kuma idan yi yar gajeruwar sallah a sauwaƙa wa mutane?" Sheikh bin Baz muke ce, "Ka mana irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita muke buƙata, ba a sauwaƙa ba, ai yadda annabi yayi." Sai ya wuce gaba sai ya musu sallah. Sai ya ce ana idar da sallah, sai Sheikh Baz ya ce, "Jama'a, kuna da tambaya kan sallar? Saboda mun ce sallar manzon Allah, in akwai tambaya sai a tambaye shi." Aka kammala wannan, sai ya ce a dawo fatawa. Duk tambayar hadisi kai ka amsa, istinbadi a cikin aya ko hadisi Ibn Uthaymin amsa, in an kawo matsalar tauhidi ni kuma abin da amsa. Haka suka zauna. To wannan shine harkar malamai, suna kaddara junansu, suna mutunta junansu, suna yin fatan alkhairi da juna.
Allah ne ya taimake su, ba Najeriya suke ba.
Wani babu Allah ya ce Allah ne ya taimake su, su ba 'yan ƙasar mu ba ne ustazu, haka ne go? To muna roƙon Allah ta'ala. A ustaz, a Allah sarki, a ai ina ganin clips ɗinsa sau da dama. Matso kusa ustaz, malam Makarfi ba?
Allah shi gafarta.
Dokta ko? To Allah ya albarka.
Amin malam.
Insha Allah, Allah ya baka fasilul khitab.
Allah shi gafarta.
Kana da fasahar magana. Yana da fasahar magana. Ya iya magana ta hikima ta kama hankalinka matuƙa da gaske. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Za mu ƙara kamar minti 10. Yan uwa da suke masallaci na nan da suke da kalmomi na ta'aziyyar ɗan uwa Dr. Kabiru Usman Kabo, insha Allah ta'ala su ƙara kalmomi, musamman waɗanda muke tare da su a wannan markazi. Akwai manyan alarammomi, akwai manyan limamai, akwai wanda kuma suke ma'aikata ne rasmiyan na wannan center din. Bisa ga tsarin da aka yi, wanda za su yi magana sai su yi. Bayan nan insha Allah ta'ala Dr. Makarfi da ya zo sai ya faɗi kalma ɗaya biyu ya rufe mana da Addu'a insha Allahu ta'ala. Daga cikin addu'o'i, a yi wa malamanmu duka addu'a da suka rigaye mu gidan gaskiya, da iyayenmu, da kuma shi ɗan uwanmu da muke tare da shi a wannan center, Dr. Kabiru Usman Kabo, da Allah ya ɗauki rayuwarsa a jiya. Allah ya gafarta masa insha Allah. Ban san wa to malam, bismillah, zo kai ko. La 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 hajata in zauna ko. To shikenan, bismillah ne. Samu su su yi bismillah. السلام عليكم ورحمة الله. تفضل يا شيخ إن شاء الله، بسم الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على من أمرنا بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wadda ya haɗa fiskokin masu albarka, masu mutunci a cikin wannan masallaci mai albarka, mai mutunci, bisa wannan majalisi mai alkhairi, mai albarka, wadda ƙarƙashin malaminmu Profesa Isa Aliyu Ibrahim Pantami. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya da tsawon rai kaman shekaru 300 da imani da kuma lafiya. Allah saka da alkhairi. So babu shakka, bayin Allah, kamar yadda Profesa ya faɗa, yau babu shakka akwai, ko kuma in ce jiya, wato rashi mai girman gaske da muka yi na mahaifi kuma mentor, sa'an nan kuma shugaba, wato wadda yake mai ma'anan shugaba, wato shine Dr. Kabir Kabo Uthman. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa da rahma, Allah ya gafarta masa. Babu shakka, kamar yadda Prof ya faɗa, a madadin wato management na wannan center, abin nan wato International Center for Islamic Culture and Education, the custodian of Annur Masjid, akwai, ina ji shi acting DG, Alhaji Salisu Abdallah, ina tsammani yana nan around. Sa'an nan kuma akwai sauran ma'aikata, akwai Sakatare Aminu, akwai Sakatare Saleh, akwai Abdulaziz Obole, that is director na admin. Sa'an nan akwai manyan limamai kamar yadda Prof ya ambaci shi Alcom, akwai Alcom, akwai Burum, akwai sauransu. Sa'an nan akwai waɗanda suke ganin mu daga nesa, tunda kun san wannan majalisi wato live ana gani har ƙasan waje. Don haka daga ƙasan waje ɗin akwai shi founder Alhaji Aminu Baba Kusa, akwai kuma director Garba Sani, akwai kuma akwai 'yan uwa daga can. Sa'annan a Kaduna akwai director finance, akwai kuma former director finance wadda yanzu bursar ne na Prime University, that is Alhaji Mustapha Atiku. Sa'an nan kuma akwai sauran ma'aikata, akwai Sheikh Abdallah wadda shine director na Masjid Da'awa and Education, Sheikh Abdullahi Bamba, ko kuma ka ce da abin nan Dr. Abdullahi Bamba. Sa'an nan kuma akwai Dr. Abdul Fattah Adeyemi, akwai wannan shine wato director na abin nan wato counseling care and marriage counseling and care. Sa'an nan kuma muna da directorate wajen guda shida a karamakallah, wadda ni na fara aiki ne da DG as wato technical advisor, so akan wato al'amuran addini. To daga nan ya mai da ni manaja na wani directorate na development and social welfare. Sa'an nan daga nan kuma sai ya mai da ni kwamishina na zakka da waƙafi. Sa'an nan kuma daga nan sai na samu zama a office nashi as Deputy Director, DG's Office. So sa'an nan kuma ya sa ni wato daga cikin senior imams. So ala ayyati halin, waɗannan bayan da kamar yadda malam ya faɗa, bayan jarrabawa da gwaji da sauransu. So ala ayyati halin, mu muna ‘ya'ya ne gare shi, ma'aikata gare shi, kamar yadda Prof ya faɗa. Kuma babu shakka aka ce a yi amfani da wannan majalisi mai tarin alkhairi, mai tarin albarka, ƙarƙashin wato shehin malami, a sanar da al'umma, bayan da malam ya yi bayani, a ƙara sanar da al'umma rasuwan wannan bawan Allah, sannan kuma a yi masa addu'a da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mutuwa hutu ne gare shi, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah kuma ya karrama shi da aljanna. Malam already ya riga ya yi addu'a, special addu'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ko kuma wa lahu ma abqa, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, faltasbir wal tahtasib. Allahumma ighfir lahu warham wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم بارك لذريته بعده. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Muna gode wa malam da wannan dama, fa jazakumullahu khairan.
Amin wa iyyakum ya Sheikh, ahsanallahu ilaikum. Jazakumullahu khairan. Akwai wani abu daga masallaci ko ka wakilce su duka?
Okay, eh, a shi.
Ya isa ko?
Insha.
Ya wadatar. To alhamdulillah. Bari ya cire maka. Eh, bari ya zauna din, Dr. Makarfi, bismillah. Zo ka zauna insha Allah ta'ala.
In nema abin da
Shabun hakimun, Allah yubarik fik. Taqabbal Allah juhudatikum. Nuhibbukum fillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Cike da farin ciki da ƙaddarawa Allah, wanda abin da muka tsara daban, abin da Allah ya riga ya tabbata shi ke tabbata. Wani dalili ya kawo ni, kuma dama ina zuwa wannan masallaci, Allah shi gafarta malam. Yau ne sai na shigo nan. Wasu darussan in ba naka ba nakan dan zo gaba, to nakan ji nauyi a bani wannan dama wacce take zuwa, saboda kowane lokaci akan jira shi ya zo. Sheikh Professor Isa Ali Pantami mutumin kirki ne, Allah ya saka masa da alheri. Ban so in yabe shi a gabansa ba, saboda yana daga cikin malaman da suka shajja a kowane irin matashi masoyin sunna, saboda Allah ya mai kyauta guda biyu. Ya mai kyauta ta yalwar ƙirji, wacce ko Annabi Musa da zai je gana da Fir'auna ta yi da roƙi Allah ya yalwata kirjinsa. Idan Allah bai baka yalwar ƙirji ba, ba za ka iya tunkara kowace irin matsala ba. To kuma Allah ya mai ni'imar da ake wa ɗan adam a duniya. Abin da ya rige ma da malam, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Malam, ina maka addu'a, akwai wasu burika da mu muke da su a kanka. Kaga Professor Isa Ali Pantami, mun sha haɗuwa da shi a Makka da Madina. Akwai lokacin da muke tafiya da su Malam Murtala na Malam Albani da su Amini na Malam Aule Mai Shago. To amma saboda yanayin aiki, in kana son mutum ko baka gan shi baka mai fatan alheri. Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Da abin da zaka samu da wanda zan samu, duk duniya ba wanda zai hana, don yana rubuce a cikin abin da Allah ya rubuta mu. Ba wani abu da ke yawo a bayan ƙasa, ko mutum ko dabba ko tsuntsu ko ƙwaro, ko muna ganin shi ko ba ma ganin shi, face Allah ya mai boca arzikinsa. To malam, akwai matakin da ka taka, ba kowa Allah ya ba wannan dama ba, kuma mun ji daɗi. Kuma a Najeriya dai, ba ma Najeriya ba, ita tsarin rayuwa ba yadda za a ce sai ka yi ma kowa daidai. Mu ma ba ma son a ce kowa ka taru, a ce kowa sai ya yabe mu. To amma malam, muna maka fatan Allah ya kai ka mu inda muke so ka ƙarasa. Kuma ɗaliban malam mu kenan gabaki ɗaya, Allah ka sa babu rabon wutar jahannama cikin mu. Allah ya ce alam yarau ila dairi musakhkharatin fi jawi sama, baka kallo ne zuwa ga tsuntsu.
Allah ya hore shi ya tafiya sararin samaniya. Saboda baya sai da Allah ya gaya yadda ya halicci dan adam, baya ji lokacin, bai san gani ba sai da aka bashi, bai san fahimta ba, amma sai Allah ya hore mu tsuntsu, in ma hadari ya taso sai ya tsallake shi. Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Allah, ba wanda ya isa ya riƙe tsuntsun a sama sai Allah. To malam, Allah ya hore mishi ya magana da kowane irin ɓangare na zamani, ya magana a cikin ladabi, cikin addini. Wallahi malam, ina son ka, kuma ban taɓa tsammanin za mu haɗu ba. Gwamnan Katsina ya gaya min wata magana, ya ce baya taɓa samun karatuka na ba sai wajen wani. In na faɗe shi, malam, ka san shi din Najeriya. Ya ce kullum bawan Allah na magana ka yake min, Malam Aliyu, amma bai taɓa ganin ka ba. Kuma mutumin har ya koma zuwa ga Allah ba mu haɗu ba, sai dai ina fatan mu haɗu filin kiyama a ino al'arshin tashi kiyama. Abin da ya sa abubuwan da su malam suke koya mana, mutane uku suna buƙatar ladabi da biyayya, suna buƙatar respect a cikin al'umma. Mai karantar da da'awa yana da buƙatar ya zanto mai kamun kai. Ba kowane wuri mai da'awa yake zama ba ya sha shayi ya fira, ba kowane falo mai da'awa ke zuwa ya zauna a buɗe mai flask, a buɗe mai irin shinkafa nan ta malam ba. Ka san wata shinkafa, malam, kamar za ta yi kalmar shahada. To mai da'awa yana buƙatar ya samu dogaro da kansa. Abin da nake son ambata mana, sannan shi mai da'awa, in ka ga malami ya zama sakare cikin al'umma, wallahi ba malami ba ne. Ibrahimu Taimi na cewa idan ka ga malami bai yi wa'azi ba, da ka kalle kawai ka ga karatu. Saboda in ka kama kanka, yaran da suke rashin kunya anguwa kuma ko ta ba suka kunna za su ce ga malam ya fito za shi masallaci. Amma idan malami ya zama sakare, sai sun gan shi ma za su ce ba ni taban nan ba ta wuta. Malam, wannan na farko kenan. Mai mukami da matsayi na sarauta ko mulki na da buƙatar kamun kai da natsuwa, da ya lalace ya kashe al'umma. Haka mai kuɗi yana da buƙatar ya yi amfani da dukiyar shi ya mai da wanda suke adawa da shi su zanto masoyansa. To daga ƙarshe, abin da malam ya karantar da mu, nake so in mana bayani akan abin da na ji daɗi. Imamu na Malik, Allah ya masa rahama, ya ce mun waye gari a garin Madina mun tadda wasu mutane suna da mugun tabo a jikinsu. In aka ce tabo, za ka iya samun mutumin arziki amma ubansa ya yi iskanci. Ku yi haƙuri da kalmar da na faɗa. Ko a ce a'a, wani ai babban mutum ne, amma he's nobody from nowhere, amma gashi Allah ya ɗaga shi. In Allah shi in ya tashi azarta ba shawara yake ba, Allah ba kamfani ba ne. To Maliku ya ce da 'ya'yansu suka kama bakinsu har suka mutu, sai suka mutu a matsayin manyan mutane masu daraja da mutunci. Ya ce mun wayi gari a garin Madina mun tadda wasu mutane, mutanen arziki a asalin iyayensu. Ya ce da suka saki bakinsu wajen zagin jama'a, ya ce babu wanda ya mutu sai da Allah ya mai tumbur, ya tona mai asiri, sai da ya tafka abin kunya da zai bar mai 'ya'yansa abin misali. To malam ya faɗi wata magana, mu ma da muke yara, wallahi akwai wanda lokacin da na fara wa'azi ma ba a haife su ba, amma idan yaro ya zauna yana magana, jin shi yake inda ka san Imamu Aliyu dan Abi Dalibin haka ke jin kansa. Ba san abin da suke ba, malam. To Najeriya muna cikin wani hatsari, malam. Ka san Bahaushe na cewa idan mutum ya yi hatsarin akan keke, sai a ce Allah ya sa bai kuje ba.
Bai kuje ba.
Idan ya faɗi a mashin, sai a ce Allah ya sa bai kare ba.
Haka ne.
Idan ya faɗi a mota, sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. Idan suka yi haɗarin jirgin sama, sai a ce Allah ya sa a ga jiggawarsa. To waɗannan mutanen haka suke tafiya, malam. Ina mana addu'a, wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Malam, Allah ya tsare maka mutuncinka, Allah ya tsare maka mutuncinka. Wannan zaman da muka yi da malam, ko a mafarki ban taɓa tsammanin za mu zauna da shi haka ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya sanya min ƙaunarsu, amma kuma ban taɓa ajiye a zuciyata ba. Na san Allah in ya rubuta zai faru, mu haɗu mu gaisa, zan ji daɗi.
Allah sarki.
Saboda mu abin da muka tashi muka tarar da shi shine mun tadda iyayenmu suna mutunta mutane.
Haka ne.
Kuma malam ya faɗa, mun yi karatu a wajen mutane masu ladabi.
Haka ne.
Amma idan kai karatu a wajen waɗannan mutanen,
Yan tasha.
Wato malam, ai sun ma girma 'yan tasha, malam. Wallahi malam, waɗannan masu neman followers ɗin, malam, matsala ta ɓaci. Ka ga mutum kowa ya ɗan samu 'yan babba waya shi ta 135,000, ya samu ɗan wannan tripod ɗin, ya ɗan samu ɗaki da ɗan hasken shi, sai ya shiga, malam, sai ya rusa abin da aka yi shekara 6,000 Ana gina shi tun ma kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ana gina shi.
Sai ya shiga can annabawan da Allah ya turo banu Isra'ila, ya gyara a cikin su. Kuma da zaka bashi bashi, wallahi malam, zaka yi mamakin sa. Da zaka ji tsakanin shi da matar shi, ba za ka kuma karɓar da awarsa ba. Saboda haka ni ina mana addu'a, Allah ya saka muku da alheri. Kuma malam, Allah ya maka tsawon kwana kamar yadda Anas dan Malik ya amfani mutane ya daɗe. Malam, Allah ya sa ba za ka mutu da wuri ba. Ka san shi dama malam ga tsafta. Ni inda malam ke burge ni kenan wallahi. Kuma na ji an ce ita yaya ta ita ke karya mai hula, ta ce baby, ya ce da Ka san malama baby ake ce a gida. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyayenmu da suka haife mu, suka rene mu, suka yi mana tarbiyya, Allah ka yafe musu. Malamanmu na karantarwa, Allah ka yi musu gafara. Shugabanninmu, Allah ka ɗora su akan daidai. ‘Ya'yan da muke haihuwa, Allah ka yi musu albarka. Matanmu na aure, Allah ka ƙara musu haƙuri da mu. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin amana a kai. Allah, kada ka bari mu ji kunya a nan duniya. Allah, ka bari mu ji kunya lahira. Allah, ka tausaya mana a cikin ayyukan da muke yi. Allah, muna kuskure da safe, muna yi da rana, muna yi da yamma, muna yi da daddare, wani lokaci cikin ganganci Allah, wani lokaci muna sana Allah, wani lokaci abin ya fi ƙarfin mu. Allah, gafara ka tafi laifin mu yawa, Allah ka yafe mana. Allah, ka bari mu ji kunya ranar hisabi. Allah, kada ka kunyata mu ran da kake kunyata bayin da ba su bi ka baya Allah. Allah, kada ka kama mu da laifin wawayen da suke cikin mu. Allah, ga zaɓe ya fuskanto, Ubangiji Allah ka haɗa zukatanmu akan gaskiya. Allah, kada ka bari mu zaɓi ƙwarin wake. Allah Ubangiji, kada ka jarabe mu da ƙauna waɗanda ba sa ƙaunar mu. Allah, kada ka ɗora mu waɗanda za su rusa mu. Ya Ubangiji Allah, ka ɗora mu waɗanda muke son suke son mu. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu ikon goyon bayan masu kishin addini. Ya Allah, kakka bari mu takaici mu yi nadama Allah. Allah, wannan baƙar wahala da muke sha, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah, kada ka sa wannan masifa ta ga bayan mu. Ya Allah, ka mai da ita labari a gare mu. Ya Allah, ka sa ƙarshen mu babu wahala. Allah, wanda ke zaune a nan da wanda baya nan, da masoyanmu da iyayenmu, duk mai bukatu Allah ka biya masa, duk mai damuwa Allah ka ɗauke masa. Allah, ga bawanka da muke zuwa sauraron karatunsa, Allah ka kula da lamarinsa, Allah ka tausaya masa, Allah ka jibinci lamarinsa. Allah, akwai bukatunmu a kansa, Ubangiji Allah ka biya mana. Allah, ba a tilasta maka, ana roƙonka ya Ubangiji ka sauƙaƙa mana. Allah, mu muna kamun kafa da soyayyar da muke wa annabin rahama, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tausaya mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kun ji maganganun hikiman da nake fara ko? Kun ji ko? To shi kenan. Ko clip din malam ne a gidana, idan iyali za su ce, "To ga malam ɗin nan, bari mu ji hikimarsa kuma wacce ce yau." Ita hikima ana samunta a bakin malam matuƙa da gaske. Allah ya ƙara maka hikima, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, bukatu na alkhairi Allah ya biya, sharri Allah ya tunkuɗe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Malam na da ƙarin bayani? Okay, to alhamdulillah. Amin. Amin.